Shin da gaske ne cewa 'yan Arewa ba su da kishin kai? To wannan dai magana ce da mutane da dama suke faɗa duba da yadda suke ganin cewa 'yan Arewa, wato wasu daga cikinsu, ba su cika sa bakunansu kan abin da ya shafi yankinsu ba, yayin da wasu kuma suke ganin ba haka lamarin yake ba. Suna da nasu dalilan. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirin Mahangar Zamani. Shirin da ke lalubo matsaloli kan abubuwan da suke damun mu a arewacin Najeriya da kuma haska fitila kan yadda muke tafiyar da rayuwarmu a wannan zamanin. A yau za mu yi magana ne kan kishin kai tsakanin 'yan Arewa. Shin me yasa wasu suke ganin cewa 'yan Arewa ba su da kishin kai da kuma yankinsu? Har ta kai ga wasu suna ganin 'yan Arewa sun fi son su saka bakinsu kan lamuran da kuma abubuwan da suke damun wasu yankunan maimakon su saka bakinsu a abin da ke damun arewacin Najeriya. Wasu kuma suna ganin cewa rashin fitowan wasu 'yan Arewa a kan shafukan sada zumunta su saka bakinsu kan abin da ya shafi yankinsu ba ita ce hujjar da za a yi maka laƙabi da rashin son yankinka ba. A wannan satin kuma baƙi na biyu wasu taurari ne waɗanda aka san su sosai tare, musamman ma a kan shafin YouTube saboda wani shiri da suke gabatarwa a tare. Barkanku da zuwa Zinali, wato Z da Ali, Zainab Yakasai da Ali Amin. Sannunku da zuwa.
Yauwa, sannu.
To Zainab da Ali dai sun saba gabatar da shirye-shirye tare a kan shafukan sada zumunta, musamman akan abubuwan da suka shafi zamantakewa a arewacin Najeriya. Kun san Turawa sun ce ladies first, saboda haka ko a nan ni ma zan ɗan yi son kai. Zan fara da ke Zainab. A matsayinki na cikakkiyar 'yar Arewa, ke yaya kike kallon wannan batu na inda wasu ke cewa 'yan Arewa ba su da kishin kai da kuma son yankinsu?
Ni gaskiya na yarda cewar 'yan Arewa ba su da kishin kansu. Dalilin da na faɗi haka, because na samu kaina a cikin wasu irin laluran da na zauna na yi tunani, wai don Allah don Annabi, wai me yasa ba ma son kanmu? Za a fito ana neman abu na taimako na ɗan uwanka ɗan Arewa, ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka mutum dai. Amma sai ki ga ɗan Arewa kawai ya ja jiki ya yi baya. Na kasa gane is it al'ada ne ko kuma yadda yanayin tashinka a gida, ko kuma ka ga cewar ba a yi ne saboda kai ma saboda haka ba za ka yi ba. Ina yawan tunanin wannan abun. Ko za ka je asibiti ko kuma waɗannan me ake kiransu, waɗanda ake sa su a prison, za ki samu 'yan can kudu za su zo suna biyan kuɗin beli da kuɗin gado da kuɗin magani, amma da ƙyar ki ga ɗan Arewa ya fito yana yi. Sai in ta tunanin to ba ma son kanmu ne ko ba mu da halin yi ne? Shi ne dai.
Ali, na ga ka ɗaga kai, ka yarda da abin da zai
Ban yadda ba. Ban yadda ba.
To me yasa?
To, ni ma tun da kin yi son kai a wurin farawa, ni ma zan yi son kai. A matsayina na cikakken ɗan Arewa, ina da kishin Arewa. Kuma yana suka na a cikin zuciya idan na ji mutane sun zo sun taso ana ta caccaka Arewa, ana cewa ba mu son kai. Abin fa ba haka yake ba. Dalili na kuwa shine, na farko, kafin ka yi wa mutum shaidan abu haka, ya kamata ka fara fahimtar yanayin mutum da al'adarsa da addininsa da yanayin zamantakewar rayuwarsa. Mu a Arewa, Allah ya mana alkunya. Mu mutane ne wanda ba mu cika son yin riya ba. Duk abin da za mu yi ba ma yin riya. So yau idan wani ya zo ya ce ko ana cewa 'yan Arewa ba sa taimakon kansu ko kuma ba sa kishin kansu, ba haka ba ne. Menene dalilinka? Sabida kawai baka gan mu a social media muna ta ihu ba, duk muna ta running hashtags ba? A'a, ka je ka zauna ko ka yi tambaya ko ka yi bincike da 'yan Arewan a ƙasa, ka tambaye su kuna taimako ko ba kwa yi, kuna kishin kanku ko ba kwa yi? A'a. So wannan abin ni ban ga wata kafa ba wanda za a zo ana sukan Arewa ana cewa ba ma taimako.
Abin da Zainab ta faɗa yanzu misali akan prison ba a zuwa ana taimako, a'a, wannan ba haka ba ne gaskiya. Mutane suna yi, akwai mutane attajirai da suke yi, akwai wanda ƙarfinsu ma bai kai ba, amma suna haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk ta yaya dai za su yi su je su ga cewa sun taimaka an yi beli wanda suna nan a waiting trial yau duk yau da gobe. Akwai wanda suke ranar Juma'a, akwai abubuwa da dama da ake yi. So it is not fair a zo a tashi a ce 'yan arewa gaba ɗaya ba ma kishin kanku.
Amma Ali, majority carries it all. Ko ba haka Bature ke cewa ba? Majority carries it all.
To ke kina ganin kenan waɗanda ba su kishin kan, wato waɗanda ba su da kishin kai a arewa sun fi yawa.
Sun fi yawa. Ai ba a ce ba wai kowa ne baya kishin ƙasa ko kishin Statistics ɗin da ma nake yi yanzu, a yanzu ma ai ina fundraiser a yanzu.
Waye ƙirga? Waye ƙirga mu? Waye ƙirga? Wani statistics? Statistics ɗin waye? Waye? To.
Zan iya baka daga nambobin.
Ba, amma ba za ki iya amfani da wannan kaɗai ki ce a
A me yasa ba zan iya amfani da yanzun nan ina neman kuɗin taimako ga 'yan uwanmu musulmai da 'yan arewa, amma kuɗaɗen da suke shiga account masu yawa, in ka ga wani 100,000, ni ba ma sai na duba suna ba. Na riga na san ba za a ce min Malam Isu ko Malama Hadiza. Sai dai in ga wani Olatunde, wani Chinedu, wani 500,000 da ya shiga. Ban ma har yau ban buɗe na gani ba, amma in na buɗe muku akan kamarar nan, tabbas ba sunanta Aisha ba ko ba sunan shi Ali ba.
Amma ina da tambaya, ina da tambaya, ina da tambaya yanzu, dan ba a ba da gudunmawa akan neman taimakon da kike ba daga 'yan arewa.
A ban ce ba a ba da gudunmawa ba. Ba haka na ba, a'a tsaya.
A'a, to ai abin da kike nuna yanzu kenan. Ai abin da kike nuna kenan.
Ba abin da ban ce ba, suna ba da wani ɗan 500 ɗinsu, ɗan 1,000, alhamdulillah. Ku daina dariyan nan.
To Zainab, tun da kin dage kin ce 'yan arewa ba su da kishin kai, za ki iya ba mu misalai kan wasu abubuwa da suka faru a arewacin Najeriya da aka buƙaci 'yan arewa su fito su yi magana ko kuma taimako ko wani abu da 'yan arewa ba su fito ba?
A tabbas, kar ma a yi nisa, muna ma cikin shi yanzu, Secure the North. Ban ga wanda ya tashi daga arewa ya ce kun ga abin nan ya ishe mu.
Wato kashe-kashen da ake a arewa.
Kashe-kashen da ake yau, in ba a kashe mutum 50 a Kaduna ba, a kashe mutum 100 a Zamfara. In ba a kashe 100 a Zamfara, a kashe 150 a Sokoto. To yaushe za mu fito mu ce kun ga mu fa mun gaji da wannan kashe-kashe, iyayenmu, matanmu, mazajenmu, 'ya'yanmu, gidajenmu, dukiyoyinmu, kullum ana ciki, amma ina za a zauna kan shafin zumunta ana #SaveTheNorth. Ta nan za a samu ci gaba? Ana hashtag?
Me kike so su yi? Me kike so su yi? So kike su je su ɗauki bindigogi su hau kan titi?
A Ali, ni daɗi na da kai, ka san kana ɓangaro, kana fitowa ta wani ɓangaren da ba a aike ka ba.
Ko su shiga daji da kansu? Bacin muna da rundunar sojoji? Ai ba a'a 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 a'a, kin gane, kin gane, tsaya, a'a.
Tsaya, tsaya, yau ban tambaye ka, bari in ƙarasa.
Sometimes, no, sometimes kin gane wani sa'in we get emotional. Eh, na sani.
It's not about being emotional.
No, of course it is being emotional. But amma idan no, idan aka tashi yanzu ana kashe-kashe, babu daɗi, babu daɗi.
It's about being rational.
Ko amma idan aka tashi neman magani da ihu za a nemi magani ko kuma ko da hashtag za a nemi magani.
Ta ya? Ko ta zama kan wannan ta hashtag za a nemi? Ana zaune bayan phone?
Muna da majalisa dattijai da federal government wanda suke cikin gwamnati. Su suna nan, su suna nan, me za mu je mi?
Kun tashi kun je? Aha.
Me za mu je mi?
Lokacin siyasa ba kun san ku tashi ku je unguwa unguwa, constituency constituency, kuna neman a yi voting ɗinsu har da kai a ciki. Amma yanzu ba ku san cewar akwai National Assembly ba, ba ku san cewar a takura musu su yi abin da ya kamata?
Ke yanzu ke kin a'a, akwai bills da aka yi passing, akwai bills da ake passing, akwai 'yan majalisu da suke ta maganganu. Shugaban ƙasa karan kansa akwai sadarwa da yake yi da hafsoshin sojoji. Suna zaune duk suna yin wayannan abubuwan. Akwai malamai suna ta addu'o'i, mutane suna yin abubuwa da su ba kowa kowa akwai matsayinsa, kowa akwai matsayinsa, kowa akwai matsayinsa, akwai matsayin abin da ya kamata ya yi, akwai gudunmawar da zai bayar.
Ko Allah ya ce in ka tashi ka yi addu'a baka sa aiki bayan addu'an ba, inda addu'an ka zai je.
Idan na zo ina ihu, aka zo ba a samu cimma shi maganin matsalar da ake samu ba fa. Idan babu wannan, gane, ba zan zo ba zan a'a ba zan zo ina a'a ba zan zo ina ihu bacin na san ihu na babu abin da zai tsinana ba.
Ai ba sai da ihu da masifa ake training mutum ba.
Idan na tashi, ina iya tashi in zo Abuja, in je majalisa, in je na nemi ɗan takarar da na zaɓa wanda yake representing ina a House ko a Senate. Na je na ce mishi to wannan ga matsalar da yake damun mu, Ga matsalar da yake damun mu, mu rubuta.
To me yasa sai ka zo Abuja? Me yasa ba zai je gida ba?
Akwai hanyoyi da ake bi da wayannan abubuwan. Ihun nan babu inda zai kai mu.
Kun bi su? Kun bi hanyoyin?
Yanzu misali idan muka ɗauki EndSARS ɗin nan da ya faru last year.
Ali, baka amsa, kun bi hanyoyin nan ne?
Ki tsaya, ki tsaya tukun, ai ina ba da misali, ki bari na sauka tukuna mana.
To, ina jiran ka.
Yanzu idan muka ɗauki EndSARS ɗin nan, for example, abin da ya faru.
Minti ɗaya.
Eh, an tashi an zo ana ta ihu EndSARS, police brutality, babu abin da ba a yi ba. But daga baya da muka zo, da yake emotions ne muka sa a ciki, me ya faru? Ƙone-ƙone aka yi. Ƙasar nan sai da ta yi asara wanda ta daɗe ba ta yi irin wannan asara ba.
Because ka faɗi dalilin da aka yi ƙone-ƙonen. Ba 'yan siyasa ne suka yi hijacking 'yan SARS ɗin ba?
Me yasa za a yi ƙone-ƙone? Me yasa ba ki da shaida? Ina shaida ki?
To.
Ina shaida ki?
Shaidan ga mutane sun fito, waɗanda aka yi arresting ɗinsu, wanda aka kama su, ai sun faɗa wane ne ya tura ni.
Ina shaida ki? Ina shaida ki? Wannan kuma a'a, wannan a'a, wannan kuma wannan kuma zargi kike yi.
Akwai bidiyo ɗin ma da aka ɗauka a nan gaban Central Bank da ake a Abuja nan. Kana ji, ai mu 'yan arewa ba za mu bari, mu 'yan wurin baba ba za mu bari a zo a lalata mana gwamnatinmu ba, wannan gwamnatinmu ne. Ana ta rai, ana ta dukiya, ana sai mutum ya oh, wannan gwamnatin ne saboda babu ɗan arewa ne.
Zee, ba wai na katse miki hanzari ba ne.
Haba.
Ke yanzu me kike ganin ya kamata su yi?
Dukkanmu a nan, we come from different constituencies. Muna da House of Assembly, muna da councillor, local government chairman, House of Assembly, House of Rep, senator, ga manya-manyan 'yan unguwa da manya-manyan 'yan ƙasa. A je a same su. Duk waɗanda suke heading police ne, army ne, civil defense, duk 'yan arewa ne, duk mutane ne. An san gidajensu, an san danginsu. A je a same su. Yallaɓai, Alhaji, general, whatever rank ɗinka, don Allah, don annabi mun gaji da wannan abin. Mun sa ku a gurin nan saboda mu ga ci gaban ƙasarmu. Amma kullum za a kashe me ya kamata za a yi? A zauna a tattauna a nemi mafita. Amma kawai mun zauna bayan wayoyin muna danna #SecureTheNorth.
Kina ganin hashtags ɗin ba su amfani kenan?
Ina suke har yanzu? Kin ga abin da hashtag ya kawo miki? So ni ban gani ba.
Ali, bari in dawo gare ka.
Yawa.
Kamar yadda Zee ta faɗa, a shekarar 2020 an yi zanga-zangar EndSARS, kuma a lokacin ni na gani akan shafukan sada zumunta 'yan arewa da dama sun fito, an yi da su, an dama da su, sun sa bakinsu. Amma kamar yadda ta faɗa, yanzu ana ta harkar kashe-kashen nan da ake a arewacin Najeriya da su Secure North, kuma na san ko kwanakin baya da aka ce a fito a yi zanga-zanga, 'yan arewa cewa suka yi su ba za su fito ba. Zanga-zanga ma da aka yi a Abuja ina ji mutum 10 ne ko mutum 15, ban da tabbacin lambobin, amma dai mutanen da suka fito 'yan ƙalilan ne.
A lokacin EndSARS abin da ya faru duk an fito. Sabida me? Sabida tabbas akwai police brutality. Kowa ya fito. Mun sani, muna mun sani, kowa ya sani. Ina ji ba a yi sati ba gwamnati ta zo ta yadda da demands ɗin da su protesters ɗin da suka kawo.
Har suka yi abolition.
Har suka yi abolishing, duk an yi wannan. Daga baya aka zo aka ce kowa ya tattara ya tafi, tunda gwamnati ta riga ta ansa, amma sai aka ƙi. Aka zo abu kaman wasa kaman wasa aka fara ƙone-ƙone, aka fara kashe-kashe, abu dai ya zo bai yi daɗi ba.
Ba ƙi suka yi ba. Ali, ka faɗi gaskiya, ba ƙi aka yi ba.
Gwamnati ta zo, aka zo aka tarwatsa kowa, aka samu dai aka shawo kan al'amarin. Tun daga nan gwamnati ta zo ta sa takunkumi a kan yanayin yadda ake yin zanga-zanga. To ko da ni ne kuwa, idan watannin baya aka zo na je na shiga zanga-zanga, na zo na ga irin abin da ya faru da EndSARS. Mutane sun rasa rayukansu, masu sana'o'i sun rasa businesses ɗinsu. Har yanzu mutane da dama ba su yi reviving ba. Har yanzu. Idan ba a daɗe da yin idan ba a daɗe da yin idan ba a daɗe da yin wannan abun ba, ka zo ka ce min na fito na yi zanga-zanga, gaskiya dole zan yi tantama.
Daga zanga-zanga ko daga COVID?
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To madalla masu kallon mu, barkanku da dawowa. Har yanzu dai kuna tare da shirin Mahangar Zamani, shirin da BBC Hausa ke kawo muku so biyu a kowane wata a shafinmu na BBC Hausa YouTube. Kuma kamar yadda kuka sani, a yau muna magana ne kan kishin kai a tsakanin 'yan arewacin Najeriya. To Malam Ali, bari in fara da kai yanzu.
Ka bani misalai biyar na abubuwa, muhimman abubuwa da wasu 'yan arewa suka yi na farfaɗo da martabar yankin.
To, na farko yanzu ni ɗan Kano ne. Gwamnatin da ta shuɗe a baya, gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso misali, ya yi rawar gani a ɓangaren ilimi. Arewacin Najeriya an san mu muna baya idan dai aka zo ana maganar ilimi. But zuwan gwamnatinsa gaskiya ya taimaka, inda ya yi sponsoring yara kusan 5,000 daga Kano ya tura su ƙasashen duniya, inda suka je suka yi karatun zamani, suka koyo abubuwa na ci gaban rayuwa da kuma yankin karan kanta. Sannan a Kaduna akwai Sir Kashim Ibrahim Foundation ɗin ina ji da mai girma Nasiru El Rufai ke yi, wanda suke ba da scholarship suma zuwa jami'o'i manya-manya a duniya, wanda ga sunan muna gani ko a cikin gwamnatinsa za ki ga yawancin duk matasa ne, wanda nan gaba idan kika ba su wasu 'yan shekaru su ne wanda za su zo suna jagorar mulki a ƙasan nan a ɓangare daban-daban. Na uku, idan kika duba ɓangaren noma, za ki ga a yanzu Najeriya karan kanta tana ƙoƙarin taka rawa a duniya. Idan muka zo kan maganar agriculture da kan maganar shinkafa, idan kika bi arewa za ki ga da dama ga kamfanoni nan 'yan arewa suna ta buɗewa na sarrafa shinkafa, yadda a yanzu ma haka ko kwanaki za ki zo ki ga cewa ana ta alfaharin cewa in dai maganar shinkafa ne, to Najeriya mun rage yadda muke siyo ta, muke importing ɗinta.
Amma buhun shinkafa dubu 28, amma continue dai.
So wayannan dai wasu 'yan misalai ne wanda zan iya bayarwa a yanzu akan irin taka rawar da 'yan arewa suke yi. An kuma banda ma wannan, zaki ga cewa akwai mata yanzu misali arewa akwai shaidar da aka yi mana.
Uku ka ba da, saura biyu.
Zaki zo ki ga cewa ana cewa ai mu matanmu muna musu kulle, ba ma bari suna karatu, ba ma bari suna aiki. But idan kika duba za ki ga ta ɓangare daban-daban, za ki ga mata suna kan gaba akan harkar sana'o'i, akan harkar karatu, suna akwai rawar da suke takawa yanzu da dole ne zai burge ka. Za ki ga cewa a to kenan abin da duk mutane suke faɗa akan arewa ba haka ba ne.
To Zee, bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga na ji abin da ka ce Malam Ali ɗan Kano. Mu da ba 'yan Kano ba, amma sunanmu dai Yakasai. Mun san abin da gwamnatin Kwankwaso ya yi. Alhamdulillah an yi, amma da ya ɗauki mutanen nan 5,000 ya kai su ƙasar waje, aka yi wannan course ɗin, wancan course, har aviation. Yau mutane 100 ya kai wurin aviation su zama pilot. A yau da muke magana, 60 ko 70 ba su da aikin yi. Da ya kai su wani course daban da suna dawowa za a iya sa su cikin gwamnati, da Arewa ta ci gaba fiye da haka. Akwai yawancinsu a cikin 5,000 ɗin nan da suna zaune a Kano ba abin da suke yi saboda ba inda ma aka kai su. Da a ce suna dawowa, His Excellency ya ce to ga slot, because kullum ana da slot ɗin aiki a Nigeria. Ya ɗau waya ya kira wannan ko NNPC ne ko Ministry of Agriculture ko waye, gashi mutanen nan, yaran nan sun dawo daga aiki, don Allah ba su, ba ni slot 5 ko 10, sa su a nan, wannan sashi a can. Da 90% ɗinsu yau suna da aiki, amma saboda rashin kishin ƙasa da son kai za su ɗau na kusa da su, dangin mata, dangin mamansu, dangin wane, sai a uneligible people da ba su cancanta ba za a sa su a waɗannan slots ɗin.
Wanda ba su cancanta ba.
Amma yaran da suka zo suka taimaka muku wurin siyasa ko 'ya'yan talakawa ba za a ɗauke su a sa su a slots ɗin nan masu kyau ba. Ali, to remind you, yallaɓai, Alai Malam, biyar aka tambaye ka, uku ka bani. Ina ragowar biyu na?
Gaskiya muna bin ka bashi. Ka ba mu biyu, amma kuma biyun nan da za ka ba mu, ka ba mu misalai a matsayin wato ƙungiyoyi da suka fito suka taka rawar.
To na tuna akwai ƙungiyar Arewa Me Too da aka yi. Ina ji a shekara 2019, tsakanin 18 da 19 aka yi, because ni ma kaina I was part of wannan movement ɗin. Wani inda akwai bill wanda aka yi, aka kai, aka gabatar a State Houses of Assembly, amma ba a yi passing ba shekara da shekaru. So a wannan lokacin matasan Arewa suka tashi, da maza da mata suka tashi, suka tara kansu a jihohi daban-daban. Suka zo suka je wayannan State Houses of
Akan wace matsala kenan?
Akan VAP, violence against mata da yara.
Wato cin zarafin da ake ma mata da
Yes, cin zarafin da ake wa mata da kuma ƙananan yara. Suka zo, to wannan bill ɗin yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci a duniya. So 'yan Arewa suka zo suka tara kansu, suka je wayannan State Houses of Assembly ɗin, suka je suka tattauna da shugabannin wayannan State Houses of Assembly ɗin.
State nawa suka yi passing na Arewa?
Suka zo Eh, To ai Zainab, abin da nake so Abinda nake so ki fahimta.
State nawa suka yi passing? State nawa muke da shi a Arewa? 19 ko? To, a cikin 19 ko rabi ba su yi passing ba.
Abinda nake so ki fahimta.
Including, ba za mu kira state ɗinku ba.
Amma an yaba akan ganin cewa an tashi an je an tabbatar.
E for effort.
Yes. Saboda irin wannan abubuwan ba abu ba ne wanda za a je rana ɗaya a ce mutum ba.
Gaskiya ne.
A'a, creating awareness ma shi karan kansa wani abu ne.
Ni na tuna ma na je National Assembly na yi wannan abu.
So Ko da kuwa jiha ɗaya ce, at least ai an fara.
Haka.
Kuma ba wai wayanda suka je ɗin ba sun zauna ne sun zo sun yi, to shikenan mun gama aikin mu. A'a, har yanzu ana nan ana ta ƙoƙari a yi pushing a ga cewa an yi passing ɗin wannan abun across board. So ga wannan abu ne na taka rawa, saboda akwai shaidar da ake wa Arewa, ana gani muna cin zarafin mata, ana gani da sauransu.
Tabbas.
So amma at least hakan da aka yi abu ne wanda ya cancanci a yaba.
Zee, a matsayinki na mai ra'ayin cewa 'yan Arewa ba su da kishin kai, kamar yadda wasu ke gani, al'adunmu a arewacin Najeriya na daga cikin abubuwan da ke danne ko kuma hana wasu fitowa su nuna kishin nasu. Ke ya kika ga wannan zance?
Na yadda, na yadda. Al'adunmu wasu suna danne mana irin haƙƙinmu. Amma ba inda aka ce al'ada ba religion ba ne, ba addini ba ne. Ana iya canza al'ada, ana iya overriding a ce wannan bai kamata ba. Yanzu in al'adanki, al'adanmu ko al'adanku ya ce ka kashe mutum, ai addini ya ce kar a yi kisa. Ko? Addininmu na Musulunci, kuma ina maganan addini saboda Arewa yawancinmu eh akwai marasa practicing Islam, amma majority dai musulmai ne. Kin gane? Musulunci religion of peace da charity. Allah ya ce ka taimaka wa ɗan uwanka in taimaka maka. To me yasa ba za mu ji wannan ba? Ayoyi ne da yawa a Suratul Bakara. Allah ya ce ka taimaka wa ɗan uwanka in taimaka maka. Mu tashi mu taimaka wa ‘yan uwanmu, mu taimaka.
Wace aya, wace aya ce?
210. I have them in, I have them. Don't worry. I even have the hadith for you. Ha. 262.
A'a, ni ban
Ci gaba, ƙyale Ali,
To.
ai ni ba wai cewa
ci gaba.
Eh, yeah.
ne babu ayar ba, sai ki ɗan karanto mana ayar ai.
Saboda haka, kar mu shiga makarantar Islamiyya yanzu, wallahi zan iya maka. Amma za mu ɗau lokaci because there are about six or seven da hadisai da back it up. Ni yanzu ba dole sai na fito ina maganar secure north, secure north ba, amma ina kishin nawa, ina kishin Arewa, ina son in ga in ana maganar 'yan Najeriya ba za a yi maganar Malam Inyamuri ba, Malam Bayarabe, kafin a zo ana maganar Bahaushe. Na fi son in ji ana ai Malam Bahaushe kaza da kaza, ana ɗaga mu a ko'ina. Amma kafin a yi maganar Malam Bahaushe, Alhaji Aliko Dangote ake magana kawai ko Rabi BUA. Ana kashe mu a Zamfara yau. Ana kashe mu a Kaduna kullum, ina cikin wannan kukan. Don Allah a tashi mu nemi yadda za mu samu mafita. Mu tashi mu taimaki mutanen nan. Wasu suna haihuwa a kan titi, ba abincin ci, ba sutura, ba abin da za su sa wa baby. Amma kowa ya zauna a gidan shi zai siya HKG 500,000 A saka kan shafin zumunta, a yi #BabyGirl, oh, HKG, ka siya super 90,000, ka je ka shiga first class, ka yi tafiya Dubai. Amma ɗan uwanka da ke layin ku unguwa ɗaya, kin manta ki ciyar da shi shinkafa. Sallah zai zo, kin san ba su da kuɗin siyan rago, amma kina da rago 10 a gida.
To Ali, a ganinka mecece mafita? Ta yaya za a ƙara inganta haɗin kai a arewacin Najeriya?
To masha Allah, ina ganin akwai abubuwa da dama wanda a ciki zan ɗan yi tsokaci a kai. Na farko, shi ci gaban al'umma yana farawa ne tun daga cikin gidajenmu.
Tabbas.
Tun daga cikin gidajenmu yana da muhimmanci, wato iyaye su tsaya su san irin tarbiyyar da irin karatun ta nutsu da za su dinga ba wa 'ya'yansu. Su nuna wa 'ya'yansu mahimmancin haɗa kai da taimako da kuma ci gaban al'umma. Saboda idan al'ummarka ta ci gaba, kai ma ci gabanka ne. So muna iya farawa duk daga nan. Na biyu, malumanmu, wato malaman addininmu, most especially a arewa. Saboda a arewa duk inda kika je, mita 5, mita 10 masallaci za ki samu, kowa zai iya zuwa ya ɗauki loudspeaker ya zai ce zai fara wa'azi. Kuma akwai matsala guda ɗaya, mafi yawancin wa'azin da za ki ga, especially a wannan zamanin, za ki ga wa'azi ne wanda yake raba kai ko yake ƙara jawo matsalolin da arewa take fuskanta. So yana da kyau gwamnati ta sa hannu a kan yanayin wa'azi da malamai suke yi. Yana da amfani mutane mu karan kanmu mu sani cewa wayannan malaman, ko da sun fi mu ilimi kuma muna girmama su. But ya kamata mu ma muna da hakki a kan dakatar da su ko sanar da su irin saƙonnin da za su dinga bayarwa da irin wa'azin da za su dinga yi. Sannan na uku, gwamnati. It is very important mu ma mu dinga engaging ɗin wayanda suke cikin gwamnati, wayanda suke mulkanmu, wayanda suke shugabancinmu. It is very important mu san yanayin yadda gwamnati take, yanayin tsarin gwamnati da kuma yadda za mu yi amfani da wannan tsare-tsaren na mu'amalar gwamnati. Mu zo mu yi capitalizing on wannan abubuwan, sannan mu zo muna kai musu koke-kokenmu da kuma matsalolin da suke damunmu da yadda za su taimaka. So ina gani idan aka fara da wayannan abubuwan za su taimaka wurin ganin an samu haɗin kai da kuma ci gaban yankin arewa.
Kuma zan ƙara akan wannan. Kun san an ce charity begins at home. In baka yi wa na kusa da kai ba, wa zai mishi? Ni ina da wani doka a cikin sana'ana. Kowane wata zan kalli nawa na samu riba. A cikin riban nan zan ɗau minimum 10%.
Wato kashi 10.
Kashi 10. In fidda shi, in nemi waɗanda suke da buƙatu in yi musu. Yanzu na san a arewa akwai damuwa na yunwa. Kuma saboda even though an ce min ai ba na kishin 'yan Kano, na ce ba haka ba ne ba. Muna da manya da yawa daga Kano. Da na tashi ni na ɗau taimako na na kai shi wani gari daban. Na samu wurin da na san babu abinci, ba su da kuɗin siyan abinci, kullum ana cikin yunwa. Na samu wacce za ta dafa abinci kullum, za a musu abinci a kai gida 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 a raba musu. Na samu wani unguwa da ba su da ruwa, na ce gashi.
A musu borehole.
A yi musu. So in a ce dukkanmu za mu iya wannan abun, a ɗau kawai kashi 10 daga cikin ribar da kake samu a business ɗinka, ko kuma kashi 10 a cikin ko kyautar aka yi maka, ka ɗau kashi 10 daga ciki ka ba wani kyauta. Wallahi za mu rage damuwa da ke arewa.
To masu kallon mu, a haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma da fatan kun ƙaru da darussan da ke cikinsa. Kafin in rufe shirin, zan so in miƙa godiya ga manyan baƙinmu na yau, wato Zinali Z da Ali. Mun gode sosai, da fatan kuma za ku sake amsa gayyatar mu.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallo, sai wani lokaci, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.